The challenge of Nigeria as a free state in 20th century Africa is the need to revive the stature of man in Africa and restore the dignity of man in the world.
Najeriya ƙasa ce mai cike da ɗimbin labarai, labarin ƙasa, labarin mutane, labarin juriya da ƙarfin iko. A kowane lungu da saƙo, akwai wani abu ɗaya da yake nuna tarihi, daga ƙauyuka masu nisa zuwa birane masu ƙayatarwa. Idan ka tsaya ka yi nazari, za ka ji kamar iska tana isar da wani saƙo ne. Tana tuna mana da abin da muka fito daga gare shi, da inda muke tafiya. Najeriya ba ta fara da man fetur ko gwamnati ba, ta fara ne da mutum, da ƙabilu da al'adu. Mutane da suka rayu tare, suka yi noma, suka yi fatauci, suka kafa masarautu, suka yi gwagwarmaya. A yau muna gani gidaje masu tashe, motocin zamani, yanar gizo da murya ta matasa. Amma ƙarƙashin wannan ci gaban akwai tambaya: wane ne mu a zahiri? Daga ina muka fito? Ina Najeriya take tafiya? Najeriya ƙasa ce da Allah ya mata kyauta da komai. Ƙasa mai albarka, mai ruwa, mai arziki da mutane masu ƙwazo. Amma kuma ƙasa ce da ta sha wahala, ta fuskanci gwaji, ta rasa rayuka, an yi murna sannan an yi kuka. Wannan labari ne na ƙasa mai cike da mutane, ƙasa da ta haɗu daga ƙabilu fiye da 500 da harsuna da dama, amma duk suna da manufa ɗaya, shine rayuwa. Najeriya ba a rubuce kawai take ba, tana cikin zuciyar kowane ɗan ƙasa. Idan ka samu ɗan kasuwa a Kano, ko mai kamun kifi a Bayelsa, ko ɗan makaranta a Nsukka, da manomi a Sokoto, akwai labari guda da ke haɗa su, labarin ƙoƙari da fata da juriya. Saboda haka wannan ba wai labarin siyasa ko tarihi ba ne, wannan labarin mutane ne, yadda suka rayu, suka fuskanci canji, suka tsaya tsayin daka, kuma har yanzu suna fafutuka. A wannan tafiyar za mu bi ƙasar Najeriya daga asalinta tun kafin Turawa su zo, har zuwa yau da ake magana da wayar hannu da kuma intanet. Za mu saurari labarai tsofaffi, mu kalli hotuna wanda suka daɗe, mu ji muryan matasa masu mafarki. Wannan shine labarin Najeriya, ƙasa take taƙama da darajarta, amma kuma tana neman kanta har yanzu. Ƙasa mai zafi da sanyi, mai dariya da kuma hawaye, mai ƙauna da ƙiyayya. Ƙasa ce da labarinta bai ƙarewa. Wannan shine farkon tafiya. Kafin a kira wannan ƙasa Najeriya, tana da suna da yawa. Kowane yanki yana da nasa labari, nasa sarki da nasu dokokin. Mutane sun rayu bisa tsarin da suka tsara da kansu, ba tare da wata tasgaro ba ko mulkin ƙasar waje. A arewa akwai daulolin Hausa: Kano, Katsina, Daura, Gobir, Zazzau da sauransu. Waɗannan masarautun suna da tsari mai ƙarfi, da sarakuna, majalisu da masu ba da shawara. An gina su ne bisa kasuwanci da addini. Daga yankin Sahara, watan can gaba da arewa, raƙuma suna kawo kaya kamar su gishiri, fata da kayan tarihi zuwa kasuwannin Kano da na Katsina. A can kuma manoma da masu sana'a suna sayar da auduga, hatsi da kayan gida. A gabas akwai daular Kanem Borno, daula mai tarihi wanda ta rayu fiye da ƙarni 10. Ta yi fice wajen ilimi, addini, har da siyasa. Sarakunanta kamar Mai Idris Aloma sun kafa makarantu da masallatai, suka gina hanyoyi, suka haɗa Mutane daga ƙauyuka har da birane. A yamma kuwa akwai daular Oyo, Ife da Benin, inda al'adun Yarbawa da Benin suka bunƙasa. Mutane sun ƙware wajen zane-zane, sarrafa tagulla da tsara birane. An san Benin da ginin katanga mafi tsawo a duniya kafin na zamani, watan ginin daular China kenan. A kudu maso gabas, watan yankin Igbo, suna zaune a ƙauyuka masu cike da ƙauna da haɗin kai. Sun dogara da noman doya da cinikayya ta bakin teku. A can majalisar dattawa tana yanke hukunci, ba wai sarki, amma mutane tare suke yanke shawara, tsarin da yake nuna gaskiya da demokradiyya tun kafin Turawa su san kalmar nan. Wannan ita ce Najeriya kafin Najeriya, ƙasa mai dauloli daban-daban, amma kowanne tana da nasu dokoki, hikima da kuma tsari. Ba su kasance cikin duhu ba kamar yadda wasu suka faɗa. A'a, suna da ilimi da al'adu har da daraja. Mutane suna aure, suna haifuwa, suna koyar da yara addini da al'ada, suna rayuwa cikin yanayi da albarkatun da suke da su, ruwa, noma, har da cinikayya. A cikin ƙasashen nan aka fara gina ɗabi'un da suka zama tushen halin mutanen Najeriya: juriya, haƙuri da ƙarfin gwiwa. Sai dai kamar iska mai sanyi, daga nesa canji ya fara tasowa. Koguna da hanya suka fara cika da baƙi. Turawa suna zuwan cinikayya. A farkon lokaci suna sayan kaya ne, fata da gishiri har da su auduga. Amma daga baya kasuwancin ya canza, ya koma mai tsanani. An fara cinikin bayi, an fara sarrafa iko. Daga wannan lokaci ne tarihi ya fara sauyawa. Rayuwa ta kasance cikin ikon gida ta fara karkata zuwa hannun waje. Wani sabon babi ya buɗe, babin da zai canza komai. Daular Hausa, Kanem Borno, Oyo da Benin duk sun taɓa zama manyan birane masu ƙarfi. Amma a hankali ƙarfinsu ya fara raguwa saboda sabuwar matsalar da take zuwa daga teku. Turawa ba wai sun zo da fatauci kawai ba, sun zo da iko da manufar mallaka. Wannan shine farkon sabon zamani, zamanin da zai haɗa waɗannan ƙabilu da al'adu cikin ƙasa guda. Ƙasan da aka kira daga baya Najeriya. Koguna biyu sun haɗu, kamar yadda mutane suka haɗu, amma haɗin nan ba su suka zaɓa da kansu ba. Shi ne ya kawo jigon sabon babi, babin da zai kawo watan tsarin mulkin mallaka. Sun zo ne daga nesa, suna da riguna farare, suna ɗauke da littafi a hannu ɗaya da bindiga a ɗayan hannun. Sun ce sun zo da wayewa, amma tare da ita sun zo da iko, sun zo da sabbin ra'ayoyi cewa ƙasar da ba su mallaka ba, to ba ta da ma'ana. A farkon lokaci mutanen ƙasar suka karɓe su hannu bibbiyu da girmamawa. Sun gan su a matsayin baƙi, 'yan kasuwa da suka kawo kaya, kayan da suka saba gani a mafarki, gilashi, riguna, man gyaɗa da kayan zinari. Amma a bayan wannan kyauta akwai manufin da bai bayyana ba. Turawa suka fara kafa tashoshin fatauci, suka ce suna taimakawa wajen kasuwanci, amma zahiri suna tattara bayanai, suna gano ƙasa, mutane da hanyoyin mulki a hankali. Fatauci ya koma ikon siyasa, suka fara kafa dokoki, sannan kuma suka kafa rundunar soja.
Suka fara sa hannu a cikin harkar mulki. A shekarar 1914, Turawan Birtaniya suka yi abin da suka kira amalgamation, haɗa arewa da kudu cikin ƙasa guda. A wancan lokaci babu wanda aka tambaya, ba a tattauna da sarakuna ko al'umma ba. Sun ɗauki al'umma da harsuna fiye da 500 suka haɗa su cikin suna ɗaya, wanda suka kira Najeriya. Wacce ta ba ƙasar suna ita ce Flora Shaw, matar Lord Lugard. Ta rubuta a cikin jarida cewa yankin kogin Niger ya dace a kira shi Nigeria. Suna da sauƙin faɗa, amma da ma'anar iko a bayansa. A lokacin nan ne abubuwa suka fara sauyawa. Masarautu da suka saba da kansu suka fara rasa iko. Turawa suka fara kafa makarantu inda ake koyar da harsuna da dokokinsu. Suka kafa ofisoshi, suka kafa kotuna, suka kafa tsarin da ba kowa ke fahimta ba. Mutane da yawa sun fara tambaya, shin wannan ce ci gaba? Ko dai an ƙwace mana 'yanci ne? Turawa sun kafa makarantu da asibitoci, wanda hakan ya kawo sabuwar rayuwa. Amma bayan hakan suna neman mutane su manta da al'adunsu, su manta da harshensu, su karɓi sabuwar hanyar rayuwa. A wasu wuraren sarakuna sun yi haɗin kai da Turawa saboda son ganin garuruwansu sun samu ci gaba, amma wasu sun ƙi, suka tashi da ƙarfi suka yi gwagwarmaya. Wani lokaci mulkin mallaka ya zo da wahala. Mutane sun shiga bautar gwamnati, an tilasta su aiki, an ɗauki haraji da ƙarfi, an canza yadda ake sarauta, an raba ƙasa bisa tsari da Turawa suka zo da shi. Daga wannan tsarin ne aka haifi sabuwar matsala, rashin daidaito tsakanin arewa da kudu, tsakanin ilimi da iko, tsakanin tsohon tsarin gida da sabuwar gwamnati. Amma ba kowa ya yarda da wannan mulkin ba. An fara magana cikin sirri, cikin masallatai, majalisu da makarantu. Wasu sun fara tambaya, me yasa ba mu ke mulkin ƙasarmu ba? A wannan lokaci wata sabuwar ƙarni ta taso, ƙarni na matasa da suka samu ilimin Turawa, amma zuciyarsu tana tare da ƙasarsu. Suna karanta littattafai, suna tambayar malamansu game da adalci, da 'yanci da haƙƙin mutane. Wannan matasa ne daga baya suka zama 'yan gwagwarmaya, suka yi tafiyar neman 'yanci da zai canza tarihin Najeriya gaba ɗaya. Mulkin mallaka ya kawo dokoki, makarantu da hanyoyi, amma ya kuma kawo rabuwa, zargi da tambaya. Yana da darasi cewa kowace kyauta da aka kawo daga waje tana da farashi. Amma daga wannan duhu haske ya fara bayyana, haske daga matasa, daga malamai, daga masu gwagwarmaya, su ne za su kira wannan ƙasa da murya guda. Mu ma muna da haƙƙin mu mallaki ƙasarmu. Bayan shekaru da dama ƙarƙashin mulkin Turawa, mutane sun gaji, sun gaji da aikin bauta, sun gaji da ganin ƙasarsu tana ƙarƙashin ikon da ba nasu ba. Makarantu da ofisoshi, wasu matasa sun fara tambaya, me yasa muke karatun mulkin Birtaniya amma ba mu da ikon mulkinmu? Me yasa tutarsu ke tashi sama ba tawanmu ba? Daga wannan tunani ne aka haifi sabon salo, salo na gwagwarmaya ta hankali ba ta bindiga ba. Matasa sun fara kafa ƙungiyoyi, suna rubuta jaridu, suna kira da murya ɗaya. Wani mutum daga yankin kudu maso gabas, mai ilimi, mai magana, Mai natsuwa, ya tsaya gaban tarihi har sai da ya ga an cimma burinta. Dr. Nnamdi Azikiwe kenan. Mutum mai hangen nesa wanda ya yi karatu a Amurka, ya dawo gida da sabon buri. Ya so ya ga Najeriya tana tsaye da kanta, ya kafa jaridan West African Pilot, wacce ta zama murya ga 'yan ƙasa. Ta riƙe faɗin gaskiya, tana wayar da kai, kowane yanki yana karanta labarinta, arewa, kudu, gabas har da yamma. Daga arewa kuwa wani jarumi mai natsuwa, mai hangen nesa, wato Sir Ahmadu Bello, wanda aka fi sani da Sardauna na Sokoto. Ya fito daga cikin al'umma da ke da tsari da daraja. Ya yi karatu a makarantar Katsina, ya zama ɗaya daga cikin masu tunani masu zurfi a arewacin Najeriya. Manufarsa ita ce a tabbatar da ilimi, zaman lafiya da ci gaban yankinsa. A yamma kuwa akwai wani mai zafin jiki da dabarun siyasa ya taso, wato Chief Obafemi Awolowo. Ya kasance mutum mai ilimi wanda ya fahimci muhimmancin ƙungiya da haɗin kai. Ya kafa Action Group, ƙungiyar da ta tsaya kan gaskiya da cin gashin kanta a kowane yanki. Ya faɗa wa mutane cewa ilimi shine makamin 'yanci. A arewa maso gabas akwai su Sir Abubakar Tafawa Balewa. Malami ne, sannan mutum ne mai son zaman lafiya, mai natsuwa, mai son ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka haɗa ƙasar cikin tafarkin haɗin kai. Kalmominsa sun kasance masu laushi amma cike da ƙarfi. Mu so mu zauna Najeriya ta zama ƙasa guda mai zaman kanta wacce kowa ke da cikakken haƙƙinsa. Waɗannan mutane, wato Azikiwe, Bello, Awolowo, Balewa, ba kowa ke yarda da juna ba. Suna da bambance-bambancen siyasa da ra'ayi, amma duk sun haɗu kan abu guda ɗaya: Najeriya ta samu 'yanci. A cikin shekarun 1940 zuwa 1950, ƙungiyoyi daban-daban suka fara ƙarfi, an kafa jam'iyyun siyasa kamar su NCNC, NPC har da AG. An fara fafutuka a majalisar mulki, mutane sun fara fita kan titi suna kiran "Freedom, freedom", watan 'yanci, 'yanci kenan. Kowace jiha tana jin cewa lokaci ya yi. A wannan lokaci ne Turawa suka fara fahimtar cewa mulkinsu ya zo ƙarshe, suka fara tattaunawa da shugabannin ƙasa. A 1957 Ghana ta samu 'yanci, hakan ya ƙara ɗaga muryar a Najeriya. Kowa yana tambaya, idan Ghana ta samu, me ya sa mu ba mu samu ba? A ƙarshe, bayan shekaru da gwagwarmaya, tattaunawa da jarumta, an amince cewa ranar 1 ga watan Oktoba, watan 1960, za ta zama ranar da Najeriya za ta samu cikakken 'yancin kai. A wannan rana, rana ta tashi da sabuwar haske, mutane suna ta rawa, suna ta dariya har da kuka, amma fa na farin ciki. An jima ana jiran wannan lokaci. A ƙarshe, Najeriya ta zama ƙasa mai cikin gashin kanta. Amma tambayar ta rage, me za ta yi da 'yancin nan? Domin samun 'yanci abu ne ɗaya, amma kiyaye shi abu ne daban. Yaƙi da gwagwarmaya ya ƙare, amma sabon yaƙi zai fara. Yaƙin shugabanci, yaƙin haɗin kai da zaman lafiya. Ranar 1 ga watan Oktoba, shekarar 1960 ta kasance rana mai cike da annashuwa da farin ciki, ranar da shekaru na fatan al'umma suka haɗu a lokaci guda. Ranar da kukan gwagwarmaya ya koma dariya. Ranar da aka ce Najeriya ta zama ta 'yan Najeriya. A daren 30 ga watan Satumba, dare ne mai sanyi, amma zuciyar mutane tana zafi har da farin ciki. Duk inda ka juya a Lagos, kana jin kalmomin "Gobe ne, gobe ne, gobe ne." A filin tafiya a Lagos, an shirya bikin girmamawa. An ƙawata wurin da tutoci, an saka fitilu masu haske da hotuna sabbin shugabanni. Daga arewa zuwa kudu, daga gabas zuwa yamma, mutane suka zo domin shaida wannan rana. Wasu sun taho da keke, wasu a jirgin ƙasa, wasu kuma a ƙafa, domin ganin tarihi da za su ba wa 'ya'yansu labari. A wurin biki an shirya dandali da Turawa da 'yan Najeriya sun zauna a tare a wuri ɗaya. A tsakiyar dandalin kuwa sabuwar tutar Najeriya aka ɗaga ta a kan sanda, tana jiran lokacin da za a ɗaga ta farko. A ƙarfe 10 na safe an shigar da bayanin 'yanci. An yi shiru mai cike da ta an rage tutan Birtaniya, tutan da ta yi shekaru har kimanin shekaru 45 tana tutiya a sama. A hankali sabuwar tutar Najeriya ta tashi sama, kore da fari da kuma wani kora. A wannan lokaci ba wai kalmomi ne suka fi ƙarfi ba, hawaye ne, amma na farin ciki, hawayen fatan alkhairi da hawayen tunawa da waɗanda suka mutu kafin ganin wannan rana. A nan ne Sir Abubakar Tafawa Balewa, sabon Firayim Minista na farko, ya miƙe tsaye domin gabatar da jawabi. Ya fara da bismillah, sannan ya kalli dubban mutane da suka taru. Kalmar responsibility, wato a Hausance nauyi, ta tsaya a zuciyar jama'a domin 'yanci ba wasa ba ne. 'Yanci yana nufin za ka ɗauki nauyin kanka, za ka gina kanka da hannunka. A wancan lokacin, Dr. Nnamdi Azikiwe ya zama gwamnan janar na farko, yayin da Queen Elizabeth ta aika saƙon taya murna daga Ingila. Najeriya ta zama memba a cikin Commonwealth of Nations, amma yanzu tana da murya, tana da tuta, tana da iko. Mutane suna rawar farin ciki, ana kiran sabbin jihohi, ana rera waƙoƙi. Mun samu 'yanci, mun samu 'yanci, 'yan ƙasa. A kowane unguwa ana yin biki, ana dafa tuwo, shinkafa, fura, har da su ƙuli-ƙuli. Masu rawa suna yi, malamai suna addu'a, da mawaƙa suna rera waƙa. A wannan rana an yi alƙawarruka masu yawa. An ce Najeriya za ta zama ƙasa mai ƙarfi, mai haɗin kai, mai adalci. An ce ƙabilu za su zama 'yan uwa, addinai su zauna lafiya. An ce ilimi, ci gaba da zaman lafiya za su zama ginin ƙasa. Amma a bayan wannan farin cikin, wasu tambayoyi sun fara tasowa a hankali. Ta yaya za a tabbatar da haɗin kai ƙasa mai ƙabilu fiye da 100? Ta yaya za a guji rashin jituwa da siyasa mai tsauri? Ta yaya za a tabbatar da adalci tsakanin arewa da kudu? Wannan tambayoyi ba su samu amsa ba a wancan rana. Saboda haka, yayin da rana ta faɗi a kan tutar Najeriya a ranar 1 ga watan Oktoba, watan 1960, ƙasar da ta shiga sabon babi na tarihi, babi na gwaji, na jarumtaka da na fatan cewa haɗin kai zai rinjayi bambanci. An haifi sabuwar ƙasa, amma kamar jariri, tana buƙatar kulawa, fahimta har da soyayya.
Bayan an ɗaga tutar Najeriya a 1960, watan 1960, farin ciki bai gushe ba. Mutane suna jin kamar sun sake haihuwa. Kowa yana da fatan cewa wannan ƙasa za ta zama abin koyi a nahiyar Afirka. Ƙasa mai albarka, mai arziki, mai mutane masu ƙwazo. Amma 'yanci kamar sabuwar jaririya ce. Ana murna da haihuwarsa. Sai dai an gane cewa akwai nauyin da ake zuwa da shi. A cikin shekaru na farko, Najeriya ta fuskanci tambayoyi masu wuya, tambayoyin da har yanzu ba a gama ba. Bayan samun 'yancin kan Najeriya, ƙasar Najeriya ta zaɓi tsarin mulkin parliamentary irin na Birtaniya kenan. A wancan lokacin, Sir Abubakar Tafawa Balewa ya zama Prime Minister, yayin da Dr. Nnamdi Azikiwe ya zama Gwamna Janar. A arewa kuwa akwai Ahmadu Bello, Sardauna na Sokoto, wanda ya fi son ya zauna a gida domin kula da yankinsa a yanda ya ce, "Ina son zama Prime Minister na Arewa." Kalmar nan ta nuna yadda ƙasar ke cike da bambance-bambance, kowane ɓangare na da ra'ayi da burinsa. Najeriya ta kasu gida-gida ne: Arewa, Arewa maso gabas, da kudu maso yamma, da kudu maso gabas. Wannan rabon da Turawa suka raba ya zama tushen matsaloli, domin kowane ɓangare yana ganin kansa daban. Wasu suna da ilimi fiye da wasu, wasu suna da kasuwanci, wasu kuma suna da albarkatun ƙasa. A farkon shekarun 1960s, siyasa ta fara yin zafi. Kowane yanki yana da jam'iyyarsa: NPC daga arewa, NCNC daga kudu maso gabas, AG daga kudu maso yamma. Wannan jam'iyyu sun fi dogaro da ƙabilanci fiye da tsarin ƙasa ɗaya. Yayin da ake son haɗin kai, ana jin ƙamshin rarrabuwar kai. Wasu jam'iyyu sun fara rigingimu, ana yin zaɓe da ƙarfin iko, ana yin zargi da cin hanci. A wasu wurare mutane sun rasa rayuka saboda rikicin siyasa. Mutane suka fara tambaya, shin wannan ne 'yancin da muke nema? Ko dai mun sake shiga mulkin da ba na adalci ba, sai dai yanzu namu ne? Duk da rikice-rikicen siyasa, akwai abubuwan da aka samu ci gaba da kyau. An kafa makarantu da dama, musamman a arewa da kudu. An gina jami'o'i kamar su University na Ibadan, Ahmadu Bello University da ke Zaria, da University of Nigeria da ke Nsukka. Manoma sun ƙara noma, gwamnati ta fara samar da masana'antu, an fara fitar da man fetur daga yankin Niger Delta, an samu sabuwar rana, rana ta tattalin arziki. Amma sabuwar matsala ta taso: dukiyar ƙasa ba ta rabuwa daidai. Yankuna da yawa suna ganin an bar su a baya. Najeriya ta shiga cikin duniya a matsayin sabuwar ƙasa mai ƙarfi. An tura jakadu zuwa London, New York har da Cairo. An karɓi baƙuncin shugabannin duniya, ana ganin Najeriya a matsayin fitila ga Afirka. Amma akwai matsin lamba daga ciki, matsalar rarrabuwar kai, siyasa da rashin daidaiton arziki. A wasu lokuta gwamnati ta kasa magance waɗannan matsaloli cikin adalci. A shekarar 1966 wani abu abin da ba a zata ba shi ne ya faru, wato juyin mulki. Sojoji suka ɗauki iko da hujjar cewa gwamnati ta lalace, cin hanci da rashin daidaito sun yi yawa. Shugabannin farko da suka yi tafiyar neman 'yanci, wasu an kashe su, wasu an tsare su. Najeriya ta shiga cikin wani sabon babi, Na tarihi, wato babin sojoji, wanda zai ɗauki shekaru da dama kafin ƙasar ta sake samun cikakken tsarin dimokuraɗiyya. A wannan lokacin mutane da dama sun ji tsoro, wasu sun ji baƙin ciki, 'yan ƙasa sun fara tambayar kansu, shin 'yancin da muka samu kenan yana nufin zaman lafiya ne ko sabuwar fafutuka? Najeriya ta kasance kamar gini mai tsayi, mai kyau daga waje, amma daga ciki girgizawa kawai yake. Gine-gine na 'yanci amma babu tushe mai ƙarfi. Kuma kamun tabbatuwar wannan tushen, wani abu mai girma zai faru, watan yaƙin basasa, wanda a Turance ake kira da Civil War, wanda zai sake dankufar da Najeriya ko ya dawo da Najeriya baya. Wannan ƙasa da kanta, tarihi na Najeriya yana koyar da darasi guda: 'yanci baya isa, dole a gina ƙasa da haɗin kai da gaskiya. A shekarar 1967, Najeriya, ƙasar da aka ce ta samu 'yanci, ta rabu gida biyu. Ba a hannun Turawa ba, sai dai a hannun 'yan ƙasa da 'yan ƙasa, wanda muke tutiyan muna da 'yanci. Bayan juyin mulkin 1966, watan 1966, an kashe shugabannin da dama daga yankin Arewa. Amsar da aka bayar ta sake jawo juyin mulki na biyu, wanda ya kai Janar Yakubu Gowon kan mulki. A yankin kudu maso gabas, jin haushi da tsoron ramuwar gayya, a nan ne Lieutenant Colonel Ojukwu Odumegwu ya ce, "Zan kare mutanena." A ranar 30 ga watan Mayu 1967, Ojukwu ya aina sabon suna, wato The Republic of Biafra. Ya ce yankin kudu maso gabas zai zama ƙasa mai zaman kanta domin kare rayukan mutanensa da mutuncinsu. Amma gwamnatin tarayya ta ce, "A'a, ba za mu bari ƙasa ta rabu ba." Wannan ce ya zama fitilar yaƙi wanda zai ci gaba har tsawon shekaru 3. Yaƙin basasa ya zama tamkar mafarki mai ciwo. Jihohi suka zama fagen fama, yara da mata suka rasa rayuka, gidaje sun ƙone, gari ya zama kufai. An ce yaƙin an kashe mutane fiye da 200,000, wasu sun ce har ma miliyan 2. Yawancinsu ba sojoji ba ne, amma mata da yara masu yunwa. An hana abinci shiga cikin yankin. Mutane sun fara cin ganyayyaki, wasu kuma suna shan ruwan kogi. Hotunan yara masu yunwa sun girgiza duniya. Ƙungiyoyin taimako daga ƙasashen Turai da Amurka suka fara shigowa, suna aika abinci da magunguna ta jirgin sama a cikin dare. Amma duk da haka mutuwa ta ci gaba. Najeriya ta ce dole ne a haɗa kan ƙasa, ko da jini ko da yaƙi. Biafra kuma ta ce ba za ta miƙa wuya ba, ko da da yunwa ne. A waɗannan shekaru 3, ƙasa ta koyi darasi mai zafi. Ba a samun zaman lafiya ta hanyar yaƙi, ba a gina ƙasa ta hanyar rabuwa. Sojoji daga arewa, daga kudu, har zuwa daga kudu maso yamma, duk sun mutu a fagen fama. Wasu miliyoyin mutane wanda aka fi kira da farar hula ba su san dalilin mutuwarsu ba. Kalmar Gowon, watan shugaban ƙasan ko kuma shugaban soja na wancan lokacin, ta zama tambarin zaman lafiya bayan yaƙin ya ƙare a Januwari 1970. Yaƙin ya ƙare, amma raunukan zuciya ba su warke nan take ba. Gidaje sun rushe, Ƙauyuka sun ɓaci kuma mutane da yawa sun rasa komai. A hankali gwamnati ta fara dawo da tsari wanda ake kira da Reconstruction, Rehabilitation and Reintegration. An fara gyaran titi, makarantu da asibitoci. Mutane sun fara komawa rayuwarsu na da, amma wannan lokaci ya bar darasi da ba za a taɓa mantawa da shi ba. Haɗin kai ya fi ƙarfin bambanci. Bayan yaƙin, Najeriya ta sake samun fata. An fara tunanin sabuwar ƙasa wacce za ta koyi darasi daga ciwon da ta sha. Sojoji suka ci gaba da mulki, amma mutane suna son sake ganin dimokuraɗiyya. A wannan lokacin tattalin arziki ya fara ƙaruwa saboda man fetur wanda aka gano a yankin Niger Delta. Najeriya ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka masu arzikin mai. An fara gina manyan tituna, makarantu, gidajen gwamnati da manyan birane. Mutane suna ganin al'amarin ci gaba, amma akwai sabon tambaya: shin wannan arziki zai taimaka wa kowa ko wasu kaɗan ne kawai gajiyarsa? Yaƙin basasa bai tsaya ga bindiga ba da bama-bamai, ya shiga cikin zukatan mutane. Ya koya mana cewa ƙasa ba tuta da suna kaɗai ba ce, ƙasa zuciya ce da mutunci da tausayi. Mu tuna da waɗanda suka mutu domin su ne suka nuna mana cewa haɗin kai yana da daraja. Bayan ƙarshen yaƙin basasa a shekarar 1970, Najeriya ta fito da ƙura da wanda sai na cikinta ke gani. Amma ƙasar ba ta da tabbas. Gwamnatoci sun sauya, rayuwa ta daɗe cikin tashin hankali da rashin amincewa. Janar Yakubu Gowon ne ya jagoranci ƙasar bayan yaƙi. A lokacin an yi alkawarin dawo da mulkin farar hula, amma shekaru suka shuɗe kuma mutane suka fara gajiya da jiran canji. A shekara ta 1975 wani sabon juyin mulki ya bayyana. Sojoji sun sake karɓan iko. Wannan karan Janar Murtala Muhammad ne ya hau mulki. Mutane da dama sun ji sabon numfashi. Murtala ya yi magana da ƙarfi, ya ce lokaci ya yi da Najeriya da za ta sake tsari. Amma rayuwar Murtala ta tsaya a hanya. A shekara ta 1976 an kashe shi cikin wani juyin mulki. Mutane sun yi kuka, sun ji kamar an kashe musu wani fata ne da suke hange a nan gaba. Janar Olusegun Obasanjo ya karɓi mulki bayan haka, shi ne ya cika alkawarin da aka daɗe ana jira, wato dawo da mulkin farar hula. A 1979 an gudanar da zaɓe, aka baiwa Shehu Shagari mulki. An ce dimokuraɗiyya ta dawo, amma tattalin arziki ya tsaya, cin hanci ya yi yawa, sai kuma bala'i ya sake dawowa. A shekarar 1983 sojoji suka sake fitowa. Janar Muhammadu Buhari ne ya karɓi mulkin ƙasar a wannan lokaci. Ya zo da manufofi musamman na gyara. Ya yi dokar ta ɓaci, amma mutane da yawa sun ji tsanani. 'Yan jarida an ɗaure su, an rufe baki da wasu mutane da dama. Sojoji sun ce suna gyaran ƙasa, amma mutane da dama sun ce an rasa 'yanci. A shekarar ta 1985 wani juyin mulki ya sake faruwa. Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda aka fi sani da IBB, ya karɓi iko. Ya kawo sabon salo mai laushi amma cike da dabaru. Ya yi alkawarin komawa dimokuraɗiyya, amma alkawarin Bai cika ba. Tattalin arziki ya shiga rikici. Kayayyaki sun yi tsada. Mutane sun fara wahala. A shekarar 1982 an gudanar da zaɓe mafi gaskiya a tarihin Najeriya. Mutane sun yi farin ciki, amma kamin gama murna, sojoji suka soke sakamakon zaɓen Abiola, cewa ba shi ya ci zaɓe ba. Mutane da dama sun fusata, duniya ta kalli Najeriya da mamaki. A shekarar 1983 Abacha ya karɓi mulki. Mulkin Abacha ya kasance cikin tsoro, mutane suna jin wahala, sun kasance ba su da 'yanci. A shekara ta 1998 Abacha ya rasu, wannan ya buɗe sabon shafi a tarihin Najeriya. Sojoji suka fara gajiya da mulki, mutane suka fara ganin haske a ƙarshen duhu. A shekara ta 1999 Najeriya ta dawo cikin dimokuraɗiyya bayan shekaru da dama ƙarƙashin ikon soja. Wannan shine farkon sabon zamani. Mulkin soja ya bar tarihi da ci gaba da tsoro da darasi da koya mana cewa iko ba shi tare da adalci, yana lalata ƙasa kuma yana nuna cewa ƙarfin bindiga ba zai iya hana murya mai gaskiya ba. Wannan shine lokacin da Najeriya ta farfaɗo ta kuma koyan ma'anar 'yanci na gaskiya, wanda ba a ba da shi sai an neme shi. Daga ƙarfin soja zuwa ƙarfin murya, Najeriya ta fara watan sabon shafi kenan. Najeriya tana da shekaru masu yawa, amma har yanzu tana cikin tafiya, tafiya ce mai wahala, amma cike da bege. Yaƙin basasa zuwa shekaru na rikice-rikice da rashin daidaito. Mun ga abubuwa da yawa, wasu sun karya, wasu sun gyaru, wasu kuma sai dai gyaruwan Allah. Ba shi ne ƙarfin mutanen ƙasar nan ba. Mutanen da ke tashi da safe da tunanin ci gaba, mutanen da ke aiki ba dare kuma ba kasala, mutanen da suke son ganin ƙasarsu ta tashi ta dogara da kanta. Mutane su ne Najeriya. Za mu iya gina ƙasa mai adalci idan muka koyi darasi. Za mu iya zama ƙasa mai zaman lafiya idan muka yarda da juna, kuma za mu iya zama ƙasa mai ɗaukaka idan kowannenmu ya ɗauki nauyinsa. Najeriya tana da albarka, amma albarka ba ta haskawa sai idan mutane sun yi gaskiya kuma sun riƙe amana da juna. Lokaci ya yi da za mu daina ganin bambanci, mu fara ganin abin da ke haɗa mu. A ƙarshe, wannan labari ba na jiya ba ne, wannan labarin na yau ne, kuma gobe ita ce abin da muke ginawa yanzu. Najeriya ba za ta zama babbar ƙasa ba har sai kalmomi kawai sun rinjaya abin da muke aikatawa wanda bai da kyau. Wannan shine mafarkinmu, wannan shine burinmu, wannan shine labarin Najeriya. Tarihi baya ƙarewa. Duk wani mutum da yake aiki don gaskiya yana rubuta sabon shafi a cikin labarin Najeriya. Idan ka kasance kana sauraron mu har zuwa wannan lokaci na tarihin Najeriya, don Allah a wannan channel ɗin namu ka danna mana subscribe, ka danna mana like, sannan ka sharing domin wasu su amfana su ji tarihin Najeriya tun daga inda ya samu asali har zuwa yanzu da muka kawo muku shi a taƙaice.